Sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Shalelan Hajiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hajiya ta katse ta da faɗin, "Kin ji duk abin da na faɗa? Kar ki yarda ki kuskure. Sannan kuɗin ki 50,000 duk wata zan baki. Idan kuma naga kina kula da aikin ki, abubuwa suna tafiya yadda nake so, zan iya miki ƙari. Sannan kuma ko gaji ta ringa kai wa iyayenki ko kuma in baki. Amma ya kika ce?" A hankali Jidda ta ce, "Eh, na amince." Jinjina kai Hajiya ta yi tana murmushi saboda nutsuwar Jidda ta yi mata da gani kuma za ta yi hankali yarinya. Don haka sai ta miƙe ta ce da Inna Gaji tana zuwa. Ta haura sama, jim kaɗan ta dawo ta miƙa Gaji wata baƙar leda da ta haɗo su omo da sabulai da dangin su magi kala-kala da kuɗi, ta ce, "Ga wannan ki kawai mahaifiyar Jidda in kin koma. Naki kuma sai wata ya ƙare in zan baki na Jidda zan baki tukuici, sai in haɗa muku tare, amma dai ga wannan." Atamfa ta bata mai tsadar gaske da kyau, sannan ta ƙara bata da kayan abinci. Godiya sosai Inna Gaji ta hau mata, kana ta ɗan yi wa Jidda ‘'yar nasiha na zama haƙuri da kulawa da jimirin aiki, kana ta tafi. Jidda ta ji wata kewar innata ta kama ta, amma ba yanda za ta yi, ta baro gida tana kewa, haka wata za ta je gidan tana murna. Damuwarta kaɗan ce in ta tuno ƙanwarta Hindu za ta kula mata da innata saboda tana ƙoƙarin yin sana'a don rufin asirinsu. Ita ko ba fita da mata ke ba saboda yadda mai garinsu ya saka mata ido yake da burin aurenta a dole. Ita kuma ta ƙi ba da kai bori ya hau, ko kula shi ba ta sanyi. Dan ma kawunta ya saka ta a gaba ne akan zancen ne, shi yasa ma ta ji matuƙar murnar zuwan ta birni saboda ta rabu da ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. A ranar nan da Hajiya Ramatu ta nunnuna a Jidda ɗakin ta, tuni ta kwashe ta haddace abubuwa da dama da za ta ringa yi a gida. Cikin abin da ta fi rigewa shine kulawa da Faruk, ci da sha da kula da shi da shan magungunansa, sannan tsaftace gidan saboda ta fahimci Hajiyar mai tsafta ce. Ita ma ba baya ba. Haka kuma duk wani kalar girki tana so ta ga ta haddace shi. Amma dai ɓangaren kicin na electrics ta koya mata ne kuma ta haddace. Hauwa Kulu tana da kyau, ga kyan jiki, fatar ta mai haske ce amma ba cancan ba, ga ta da gashi, ga murya mai daɗi, ga nutsuwa da kamun kai. Illata ɗaya ilimi da bai wadace ta ba, amma dai ta yi firamare, daga hakan Allah bai sa ta samu ci gaba da ta gaba da firamaren ba, wato sakandare. Rashin wadata da ƙuncin talauci da kuma rashin tallafin kawunsu da baya musu ya saka komai tsaya masa cak. Kwanan ta biyu a gidan hankalinta ya ƙara kwanciya, ganin za ta huta, za ta ci mai kyau, gashi ta kwanta mai kyau. Ɗakin ta komai akwai, ga gado da luntsumemiyar katifa, ga toilet a cikin ɗakin. One room ne dai ɗakin har da AC a ciki, ga durowar kaya ta jikin bango. Don haka sai ta fito da kayanta daga cikin Ghana must go ta shishshirya su a cikin durowar. Ta ƙara gyara ɗakin fes. Shi ko Faruk tun a daren da ta zo gidan ta fara bashi kulawa, kuma Hajiya ta yaba sosai. Da safe da wuri ta yake yin breakfast ta kai kan dining saboda Hajiyar. Shi kuwa tana gamawa take zuwa ɗakin ta tashe shi a bacci. A hankali take ɗan bubbuga fulon da yake kai, tana ambaton sunansa. Umar Faruk, hakan take gaya masa hankali ta saitin kunnensa. Idan ya buɗe idonsa sauke ajiyar zuciya yake, baya iya ɗauke idonsa a kanta. Yarinya tana burge shi, baya gajiya da kallonta, yana jin da yana da lafiya ba abin da zai sa bai aure ta ba. Takan yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen ganin ta ja shi zuwa jikinta, ta riƙe shi sosai ta miƙar da shi don shigar shi toilet. Baya yadda ya sakar mata nauyinsa duka, duk da a lokacin ma jikin nashi ya fara samuwa, dan ɓari ɗaya yana motsa, saɓanin kafin zuwanta duka ne baya iya motsawar. Akwai likitansa da ke zuwa duk sati yana masa gashin ƙashi. Ita kanta Hajiya akwai malamin da take karɓa masa taimako a gunsa, Malam Lurwan, ta matuƙar yarda da aikinsa. Maganar da Malam Lurwan ya gaya mata akan Faruk ya tsaya mata a rai, saboda a yanda yaron ta yake ba ta jin akwai wacce za ta aminta ta aure shi haka. Malam Lurwan ya ce mata ta yi ƙoƙari a hakan ta samu wacce za ta ɗaura masa aure da ita, saboda karyewar alkadarin abin sai ya kusanci da mace kuma macen ma matarsa. Shi yasa ta cika da tunanuka iri-iri. Tunaninta ya tsaya cak akan Mubina da take mugun son sa, iyayenta sun san da hakan. Ga dangantakar da ke tsakaninsu da Hajiya Maryam mahaifiyar Mubinan, aminiyar ta ce da. Kai tsaye Hajiyar ta kira ta kai mata kokon barta akan wannan lamari. Momo Mubina ta ce da Hajiya, "To ai Hajjaju wannan lamarin nashi ma mai sauƙi ne. Sai dai yanzu Mubina kin ga karatu take a nan Katsinan, da a ce za mu yi haƙuri ta kammala sai a yi, tunda tana son sa. Kin ga wannan hanya ce ma da za mu samu in ya warke ya so ta shi. Karatun nata saura watanni ta gama shi, yanzu jaraba dai take." Ajiyar zuciya Hajiya ta ja ta ce, "Kai, amma na gode sosai da amincewar ki Hajiya, na ji daɗi sosai.
Ni kuma zan yi matuƙar ƙoƙari a kai, kuma Mubina za ta ji daɗi a gaba in dai ina rayu Faruk baya da sama da ita. Mamu Mubina ta ce to Allah ya tabbatar da alkhairi, tana ko gama karatun za ta taho, suna gab yanzu da gama jarabawa. Gara ta zo ɗin ma sa ƙara samun shaƙuwa a tsakaninsu. Hajiya Rama ta ce ƙwarai kuwa, Allah ya kai mu, ki gaida min ‘'yar tawa. Suna sallamewa ta ja ajiyar zuciya a karo na biyu tana ayyana irin soyayyar da za ta yi wa Mubina in aka yi auren nan. Sai dai kuma zuciya ta ce ta bata wace shawarar a nan take, wanda kuma ta yi na'am da hakan, ta haka kuma cancanta hakan. Take ta sa waya ta kira Inna Gaji ta ce mata tana buƙatar ganin ta a gobe a gobe, akwai wani abu mai muhimmanci da ya taso, ta zo gobe gobe nan saboda tana ganin za ta yi tafiya a cikin satin nan. Ai kuwa gari sai ga Inna Gaji da wuri ta zo. Da suka keɓe da Hajiya bayan sun gaisa, Hajiya ta ce mata, wato Gaji, wani abu ne ya taso nake neman mafita ido rufe. Malam Lirwan da yake yi min aiki akan kasuwanci na, kin san yana bani taimako ma akan lalurar Faruk. Kuma dama shi ma ya ce yi masa akai. Sannan a ƙarshe ya ce zai warke, zai dawo kamar yadda yake a baya, tamkar ma bai taɓa yin lalurar nan ba. Amma ya ce makarin fa sai ya masa aure a hakansa. Sannan kuma ya ce ko an yi auren sai ya kusanta da matar sannan zai warke. Saboda aikin da aka yi masa na mugun abu ne na kauce hanya da maniyin mace da na namiji aka yi masa aikin, kuma na majibancinsa. Abin ya bani mamaki, kaina ya kulle da na kasa tunanin ma waye zai masa haka. Ƙwaƙwalwata ta kasa aikatuwa akan lamarin. To shine da na yi tunanin yar aminiyata da take son su ko za mu haɗa abin. Sai dai kuma mahaifiyarta ta amince, amma ta ce a bari yarinya ta gama karatu, a yanzu suna jarba ne. To ni kuma bana son jinkiri akan lamarin. Ina cikin kunci da kuma tashin hankali a duk lokacin da na kalle shi a halin da yake ciki. Dauriya kawai nake gaji, amma kam na ƙagara na ga warkewarsa. Shi yasa ma na yanke shawarar me zai hana kawai mai tsallan baɗake ni da ke mu haɗa alaƙa aure tsakaninsa da Hauwa Kulu. In kin ga hakan ba zai kawo matsala ba fa, amma fa in har ba a tsaida mata da miji a can ƙauyen nasu ba. Da sauri Inna Gaji ta ce, yo Hajiya, ko an tsayar ma ai a kautar, saboda tamkar taimako ne fa zami na ceton rayuwa. Haka zalika su ma ci gaban su zai zama, don da za su samu kuɗi ne. Dan sosai zaki sakar musu kuɗi don su amince, haka zalika kuma sun haɗa jibi da ke, ai kuwa sun ci gaba a rayuwa. Hajiya ta ce ai ba wannan zaki hanga ba, ni ban yi don a samu zuri'a ba, na yi ne don a samu sauƙi ta ɓangaren yaro na. Dan auren ne yarjejeniya za a yi, saboda in ya warke za a warware auren ne ta ƙara gaba, aikinta ya gama. Saboda Mubina zan aura masa, yarinya yar boko ce, wayayya mai kyau, yar masu arziki. Inna Gaji sai ta tausaya Hauwa Kulu da ta ji hakan. Lalle Hajiya ta zo da son zuciya kam. To don ta samu kuɗi ta ma sai ta murmusa ta gyara zama ta ce, to sai mu yi dabarar ɓoye hakan. Dan kin san babu iyayen da za su so wannan auren. Ga kawunta da zafin tsiya, mafaɗaci ne sosai. Sai dai kawai ki ɓoye hakan a ranki, mu je a san haɗa auren kawai. Ba sai mun fito musu da cewa za a raba su bayan samun lafiyarsa ba. Mu je a zuwan za a yi auren ne saboda dacewarsu da kuma cancanta da son da kike wa yarinya, kamar hakan zai fi. Kuma kin ga marainiya ce, mahaifi babu. In kika ce ba sai sun mata komai ba, kin sauke musu nauye-nauyen, kin hutar da su, da sauri za su amince. Dan mahaifiyarta mai sauƙin kai ce ga haƙuri. Gyaɗa kai Hajiya ta yi ta ce, zan ware 500,000 mu tafar musu da shi a matsayin na komai da komai, wanda a ranar zan so a ɗaura auren. Zan samu wakilin namiji mu tafi da shi, amma zan ce a ɓoye maganar, kar a gaya mata har sai ya warke tukunna. Inna Gaji ta gyaɗa kai ta ce hakan yayi, sai mu saka ranar zuwa, kin ga sai na dawo mu komo tare da ke. Hajiya ta ce zuwa nan da kwana 2, jibi kenan, sai mu je, ke ma kuma zan miki alkhairi mai tsoka yan abin yayyo. Godiya Inna Gaji ta yi ta ce to na gode, fatan mu dai komai ya tafi cikin sauƙi. To a ɓangaren Jidda da yanzu ta yi sabo sosai da wahalta Faruk, takan kai shi in ta tashe shi har toilet ta yi masa wanka, ta yi masa dukkan buƙatu. Dan tana jin kunyarsa har ta dake, shi kuwa a ransa ji yake tunda har yarinyar nan ta ga tsiraicinsa to baya da mata sama da ita. Takan ba shi abinci a baki, sannan ta zauna a kusa da shi don ɗebe masa kewa. Ta san cewar idan har wannan gaye har gaye da take masa kallo a gabanta, in har lafiyarsa ƙalau, ta san kallo bata ishe sa ba. Sau tari in gidan ba kuwa ma takan ta bashi labarukan ban dariya ne da tatsuniyoyi, duk don ta sa shi nishaɗi. Shi kuwa na dariya yakan yi dariya kawai yana kallon ta cikin jin daɗi. Takan fahimci daɗin da yake ji a hakan, nishaɗin da yake ciki a duk lokacin da suna tare kuwa takan fahimta, dan yakan nuna ma baya son ta tsahirta ko ta bargo, dan ɓata rai yake ko ya ƙi murmusawa in ya ga tana da niyyar barin gun ko in ta tsaya.
To a ranar da Hajiya ta ce mata za ta je ƙauyensu, ta sha mamaki, wato kuɗin salarin nata ma da kanta za ta kai wa inna ta kenan. Sai ta ji daɗin hakan, ta mutunta mata iyaye tabbas. Dole ne ta ƙara zage damtse don ganin tana ƙara bawa yaron Hajiya kulawa. Da yammaci Lis Hajiya ta dawo a ranar, sai ta zo mata da alawa da goro masu yawa, ta ce tsarabarta ne daga innarta. Jidda ta sha mamakin wannan tsaraba, to ko auren ƙanwarta Hinde aka ɗaura ne? Sai ta raba alawar nan biyu ta kai ɗakin Faruk don ta ringa bashi yana sha a hankali in suna hira a tare, tunda ta ga da yawa alawar. A lokacin da Hajiya za ta tafiya ne, sati guda za ta yi in ta tafi, sai ta samu Jidda a gaban Faruk take sanar mata cewar kafin ta dawo tana son ta ƙara ba Faruk kulawar da ta fita baya, sannan in da dama ta koma ɗakinsa da kwana ma, saboda ko zai buƙaci wani abin cikin dare, tunda dama ita ke yawan leƙa shi ko ta je masa. To ita nata ɓangaren Jiddat abin bai mata ba, amma don kar ta musu ko saɓa magana sai ta amince da haka, dan da dama aikin ta zo. A cikin kwana na biyu da ta yi tare da shi kuwa ta gano Faruk ɗin kamar shi ɗin mai buƙatar hakan ne dama. Saboda da ta kwana a ɗakin nashi akan kafet ta kwana a ƙasa. Shi kuwa yana daga saman gado ne yana muradinta a kusa da shi. Amma ya kasa bayyana mata tunda bakinsa har yanzu kamar an ɗinke yake ji, ba zai iya furta koda da kalma ɗaya ba ne. Dabara ya hauyi yana wani nishi na ban tausayi, tare da saka hannunsa mai lafiyar ya faɗo da wata fulawa da ke gefen stool ɗin gado. Ƙarar fulawa ku dole ya tashi Jiddat. A firgice ta farka daga baccin da ya fara ɗaukar ta. Ta haye kan gadon tana tambayarsa inda yake masa ciwo. Sai ya hau girgiza kansa kawai yana kallon ta. Ta ma shi take kallo ta cikin hasken wutar ɗakin. Tana tausaya masa na rashin iya furta maganan nan da baya yi, gaye har gaye amma ya zama kurma. Girgiza shi ta hauyi tana tambayarsa inda yake masa ciwo, tunda ta san zai iya nuna mata. Ya kasa nuna mata ma, sai kawai ta yi saurin ɗaukar magungunansa akan stool, ta ɗauko wani na ciwon ciki a ciki ta buɗe ta tsiyaya a murfin ta nufe shi don bashi. Saboda tunaninta ko ciwon ciki ne tunda ya fi takura maza, shi ma kuma ta ga yakan yi jefi-jefi. A jikinta ta saka shi ta hau bashi, shi kuwa ya luf kamar mage yana saukar da ajiyar zuciya. Shi kaɗai ya san me yake ji a game da yarinyar nan, santa da sha'awa tana damunsa. Yana matuƙar buƙatar ya ji shi a jikinta. Haka ya buɗe baki ya sha maganin nan yana kallon ta cikin wata soyayya da ke cikin ransa. Da ta gama bashi za ta sauka a kan gadon, sai ya saurin saka lafiyayyen hannunsa da yake ɗan motsa shi ya riƙo ta yana kallon ƙwayar idonta. Riƙo ya mata sosai da hannun gudan. Da ta gano abin da yake nufi sai cewa ta yi, to sake ni zan kwana a tare da kai. Na fahimta, amma sai dai na matsa can gefen gadon. Ta nuna gun tana faɗin, kaga bai cancanci na kwana a kusa da kai ba, duk da na san ba wani abu ne zai faru ba, amma gara mu kiyaye. Ya saki ransa yana murmushi alamun jin daɗi. Yarinyar na burge shi saboda fahimtar ta da sanin ya kamatanta. A yanda yake jin mugun sha'awarta zai so ya je ta a jikinsa ko zai ji sauƙin zuciyarsa na yanda take raɗaɗi da zuge a kan sonta. Ina ma ita ma tana son sa, da ya ji daɗi sosai. Allah Allah yake ya ga ya warke ko aure ya wakana tsakaninsu. Bacci take mai daɗi mai cike da mafarkai kala-kala, ciki har da wanda aka nuna mata wai sun yi aure da Faruk, gashi har da yaransu. Amma an yi rigingimu sosai kafin yiwuwar auren nan. Barkawa ta cikin dare, fitsari ne ya tashe ta, amma sai ta yi mamakin yadda ta ganta a jikinsa a manne. Suna bacci haikan hankali kwance tamkar wasu ma'aurata. Gaban ta ya faɗi, ganin yadda take kwance male-male akan fafaɗan ƙirjinsa, shi kuma ya saka lafiyayyen hannunsa da yake iya motsawar ya tallafo ta tsam. A maimakon ta cire jikin nata sai ta daɗa lafewa, ta ji fitsarin ma ya koma, ba za ta iya motsa da za ta tashe sa ba. Saboda har ga Allah hakan ya mata daɗi. Ta ji ina ma mijinta ne. Da ba ta san irin nutsuwar da za ta ringa saka masa ba wajen ganin ya gamsu da komai nata. Tunanuka iri-iri ta shiga ganin zuciyarta za ta tafi duka. Yau ji ta zuciyarta ta amayar mata da abin da take ta ɓoyewa akan Faruk. Yau ƙaunarsa da take ji ta fito muraran tana son Faruk da komansa. Tausayinsa ya fi komai yawa a ranta. Takan ji da za a ce gagarin da za a je don neman masa maganin warakar komai ya dawo normal, da ta je duk nisansa ko a ƙafa ne. Ina ma za a kai shi ƙauyensu gurin wani mai magani, to ta san Hajiya ba yadda za ta yi ba, saboda ta ga kamar ta fi amana da na asibiti. Bacci ne kwashe ta cike da ƙaunar Faruk, wanda mafarkan da ya ta ɗora daga inda aka tsaya na ƙayatacciyar soyayyarsu. Da gari ya waye Allah ya so ta ba jikinsa take ba, da ta farka ta murgina can gefe. A tunaninta bai san da ta je ga jikinsa ba, shi yasa ta gode wa Allah dan da ya ganta a lokacin nan da ta sha kunya. Bata san da cewa ya san komai ba, shi.
Shi ma a farin ciki ya kasance, shi yasa da ya riga ta farka ya ƙara riƙe ta a jikinsa gam ɗazun. Duk ta zata shi ma a cikin barci ya auna abin. A ranar nan a cikin farin ciki suka wuni, kowa na jin ƙaunar ɗan uwansa. Ita tana ganin ta yi zarmewar da ya kamata ta dawo hayyacinta, don kam kalar zaren fa ba kalar yadin ba ne. Ba abu ne mai yiwuwa ba, saboda ta san Hajiya ba za ta yarda ɗanta ya auri 'yar aikinta ba in ya warke ɗin. Ta san ma wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Ta wuni dai ba shi kula a wannan rana. Ta ji ina ma su kasance kullum a hakan a gidan, ina ma iya su biyu ne babu mai zuwa takura musu. Da yake tana da waya ƙarama da Hajiya ta bata keypad saboda ta ringa jin su in bata gari. Yasa duk inda za ta shiga a gidan, kicin ko ɗakinsa ko toilet, tana manne da wayar a jikinta, don kar a kira ba ta kusa. Sannan ita ma abociyar jin rediyo ce ko a can ƙauyensu, saboda jin karatun littattafai na gidajen rediyo da ake yi. Yau tana falo ita da shi tana gyara masa ƙumba bayan ta gama tsaftace masa ƙafa ta hanyar zuba gishiri a ruwan ɗumi a ƙaramar roba ta baho ta toilet, ta saka ƙafar tashi a ciki, yana daga zaune kan keken guragu. Idonsa a lumshe cikin jin daɗi a cikin ransa. Yana jin yadda take ta wanke masa tafin ƙafarsa da abin goge kaushi. Duk da ba wai yana da kaushin ba ne, amma ƙafarsa ta ƙara haske, tafin ƙafar tashi kuma ta ƙara luwai-luwai da santsi da laushi. Sannan ta kai ruwan ta zubar, ta ɗauko sabuwar reza da abin yankan farce ta fara masa yankan farce, kana da ta gama ta kankare su. Shi kan kallonta yake kawai cikin burgewa da soyayya cikin ransa. Bayan ta gama masa kuma ta je ta ɗora girki, sai da ta tambaye shi abin da yake so. Omar Faruk, in yi maka jollof? Ya girgiza kansa alamun a'a. Ta ce to in yi maka tuwon shinkafa? Ai da sauri ya gyaɗa kansa alamun eh, wato shi yake so. Ta yi murmushi ta ce to miyar me? In maka kuɓewa? Ya girgiza kai alamun a'a ba ita ba. Ta ce kuka? Nan ma ya girgiza kansa. Ta ce zogale ko taushe? Sai ya girgiza kai kuma sai ya gyaɗa kansa, amsa biyu kenan a take. Ta yi dariya gano cewar ita ma fa tambayar biyu ta yi masa ashe, tunda ta ambaci miyoyi kala biyu sai ta ce zogale? Ya gyaɗa kai yana zuba mata murmushi. Ta fahimta ta ce an gama. Ta tashi da sauri ta je ga kicin tunda akwai komai, sai bata daɗe wajen gama ba. Lokacin da ta kammala ɗaya saura, sai da ta kai shi toilet ta ɗauro masa alwala saboda yin sallar azahar. Bayan sun kammala da komai kuma suna falo tana bashi abinci a baki, sai ga kiran Hajiya a wayarta. Gabanta sai da ya faɗi saboda a yanzu ma ba ta son Hajiya ta dawo, saboda ta fara sabo da kasancewa da Faruk a ɗaki guda kuma gado guda. Shi ma kuma a nashi ɓangaren bata san hakan take ba. Tana ɗaga kiran Hajiya ta saka a handsfree tana gaida ta. Bayan ta amsa gaisuwar tata sai ta hau tambayar jikin Faruk ɗin. Ta ce mata da sauƙi sosai. Hajiya ta ce akwai wani abu ne? A'a babu, Jiddat ta ce. Hajiya ta ce to masha Allah, sannan ki da ƙoƙari Jiddat. To dama na fasa dawo a satin nan ne. Sai wani satin saboda jiran isowar wasu kayana da za a kawo min daga Malaysia, don haka ki kula sosai. Ki ƙara bawa mai son kulawa. Sannan an jima Dr. Abraham zai zo mai kulawa da shi ta ɓangaren asibiti. Ba Indiya ne. Ya yi tafiya ne a baya, shi yasa bai taɓa zuwa kina nan ba. Don haka zai zo akan duba lafiyarsa da canza masa wasu magunguna saboda jikinsa da muke so ya dawo aiki. Jidda ta ce to Allah ya dawo da ke lafiya. Hajiya Rama ta ce to amin, na gode, sai na dawo. Ta kashe wayar ƙit. Murmushi Faruk yake yana kallon ta. Ya ji daɗin jin mahaifiyar tashi. Ko banza fa zuwan Jiddat gidan ya faranta masa rai ta ko'ina yarinya ta yi. Zuwan Dr. Abraham gidan bai faranta wa Faruk rai ba, saboda yadda ya ga yana ta kallon Jiddat. Gashi dai ya ba shi kulawa ta fannin lafiyarsa, ya masa gashin ƙashi. Dan da kayan aiki ya zo, sai na bata wani maganin da za ta ringa shafe masa a ɓarin jikin nashi da baya aiki. Irin kallon da yake ta bin Jidda da shi, ita kanta sai da ta takura ta bargon. Wasu riga da suka ta saka da suka ɗan kama mata ƙugunta, dama ga bodi. Barin gurin da ta yi ya faranta wa Faruk rai. Bai san yana da kishi haka ba sai yau. Tabbas da zai iya magantuwa ma sai ya tsawatar wa dakta na irin wannan kallo da yake mata. Tabbas da ya ga ɓacin ransa. Yau da daddare abin ya yi ta cinsa na soyayyarta mai haɗe da muguwar sha'awarta. Dan kam yana jin wani abu a kanta, amma sai ya kasa aiwatarwa. Saboda da ta kwanta a jikinsa cikin dare ya farka ya ji ta, sai ya kai hannunsa da niyyar taɓa ƙirjinta da suke tsone masa idanu, sai ya fasa yana runtse idonsa. Dan kam in ya ce zai fara da taɓa jikinta zai iya mata aika-aika a gaba, dan kam so ba abin da bai sawa. To da yake akwai shaiɗan a cikin labarin, sai ya ringa ingiza Faruk yana masa kiɗan taushi mai daɗi a kunnensa, dan kan kwaɗaita masa Jidda da ya ringa yi. Kwana yake yana jin abin a cikin ransa. Gashi ta kai koyaushe ma yanzu a jikinsa take kwana,